Amma wata Fadima a unguwarku ta sa tufafi ta fidda jikinta, baka kiran sunanta ka ce Allah ya la'ane Fadima, baka haka ne. Allah ya la'ani Zainabu, baka haka ne. Unguwarku take tayi, kai mata wa'azi. Ai kaga ana ba daidai ba, Annabi cewa ma balu aqwamin yaquluna kaza wa kaza, haka yake wa'azi. Baka cewa yanzu ka fi shi iya wa'azi, ka fi shi sanin da ya kamata, ka ambaci sunan mutane. A'a, duk wanda kake tsammani ka ambaci sunan mai hikima. Ku ji hikimar da malamai suka faɗi. Aka zo yaƙin Badar, aka yi kaza, aka azabtar da, aka yi abin da aka yi a Makka, aka azabta, Allah ya ki ambata sunan kowa cikin Alkur'ani. Aka zo yaƙin Uhudu, aka sauka sama Annabi sallallahu alaihi wasallama haƙura, aka yi mai rotsi, aka kashe muminai da suka yi imani da Allah guda 70, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah bai sauka san musu ayan la'ana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kabbata sallah, ya fara la'ana. Sai Allah ya ce mai laysa laka min al-amri shay'un. Ce ai ba al'amari naka ba ne bale ka ce Allah ya la'ane su. Sai Allah ya ce mai aw ya tuba alaihim aw yu'adhibahum. In ya ga dama ya azabtar da su, in ya ga dama ya karɓi tuban su. Sai Annabi ya ce da haka nan ni tabbata cewa Allah zai karɓi tuban su. Sai ga ya sun tuba, Annabi sai yana alfahari da su, yana jinjina musu, yana cewa Khalid bin Walid sayfun min suyufillahi al-maslula. Yana cewa Khalid bin Walid takobi ne cikin takobin Allah zararre. Bancin shi ya hada aka dawo bisa duci yaƙin Uhudu, aka yi musu abin da aka yi musu. Amma ga sun musulunta kuma sun dawo sun zama daidai. Don shi ba a la'anta kowa sai ɗayan biyu. Na farko wanda ya mutu akan kafirci, an tabbata ya mutu akan kafirci, kowa yanzu yana iya la'anta Fir'auna. Na biyu sai wanda aka tabbata zai mutu akan kafirci kamar shedan. Amma in ba shi ba, duk wani abu da mutum ya yi yau, wasu sun yi wanda ya fi shi kuma Allah ya sa suka musulunta suka dawo suka shirya. Don shi Shek ya ce in mutum ya yi amfani da a'ifa sai ya yi abin da daga ƙarshe kuma ba za a gode mai ba. Don shi duk waɗanda Annabi ke cewa ala'anta, siffa yake faɗi, yana halatta a ambaci siffa. Ya ce kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun fal'anuhunna fa innahunna mal'unat. Ce Allah ya la'ani masu kaza, Allah ya la'ani masu kaza. Ba suna sa tufafi kamar suna sa tufafi amma kamar tsirara suke, su karkatattu ne, suna karkatar da mutane. Allah sai ka ce Allah ya la'anci masu irin wannan, yana halatta. Amma wata Fadima a unguwarku ta sa tufafi ta fidda jikinta, baka kiran sunanta ka ce Allah ya la'ane Fadima, baka haka ne. Allah ya la'ani Zainabu, baka haka ne. Unguwarku take tayi, kai mata wa'azi. In ka ga ka wa'azi ka ce Allah, Annabi ya ce a la'ani masu siffa kaza, masu hita kaza, amma bancin wanci banda wanci. Wani wallahi da kake mai wa'azi kana zagi ne yafi ka imani, Allah ya fi so ne da kai. Waye gaya maka wa'azi shine alamun imani? Waye gaya maka a riƙa laspika a tara mutane da yawa shine alamun imani? Waye gaya maka don ana sauraron ka shine? Ba shi ba ne. Zai yi yana can ya fi ka imani. Abinda yayi miye kuskure yayi, to kai masumi kake dama, kai baka kuskure? Wayanda ke kuskure yau aka fara kuskure, lokacin Annabi ya yi kuskure me yake yi? Fahamidallaha wa athna alaihi thumma qala ma balu aqwamin yaquluna kaza ko yaf'aluna kaza wa kaza. Shikenan magana ta wuce. Sayyidina Umar a ce ina wane? A ce ai yanzu yana shan giya yake da yawa, ya wuce wuri wajen shan giya. Sai ce ku kawo takarda a rubuta mai daga Umar bin Khattab zuwa ga Ahmadullah ilayka alladhi la ilaha illa huwa ghafiriz dhanbi wa qabilit tawbi shadidil iqabi dhil qawli la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Akai mai sai ya tuba, ya kuka, ya tuba. Sai na Umar ya ce to irin haka in kun samu mai sabo irin haka ya kamata ku yi mai. Amma tashiri a lokacin da mutum yake wa'azi da lokacin da mutum yake karanta suwa mugu mugun rauni ne. Saboda me? Saboda wani ya bata ma rai, baka iya fuskanta ce, sai ka dawo ka yi amfani da shield, ka yi amfani da waɗanda aka zaune ga wanka, ka yi amfani da wani mimbari da an yi shi ne domin a kira mutane zuwa ga Allah, an yi shi ne domin a ce a bauta ma Allah shi kadai, an yi shi ne domin a nisanci fushin Allah, sai ka yi amfani da shi wajen sauƙi kai naka hushi. To ka ji ma kanka tsoro, akwai haɗari ga irin waɗannan abubuwa.